Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Babbar daula ce da mutane ke alfahari da ita a masarautun Najeriya.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
Shi yasa ake mata laƙabi da Zazzau birnin ilimi.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Sannan Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Domin samar da nishaɗi ga al'ummar Zaria da mutanen Najeriya baki ɗaya.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da munshari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya domin samun natsuwa.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Kowane ɗaki yana kallon lambu shar-shar.
Ga masu motocin alfarma ko wanda hannunsu bai fada ba a tuƙi.
ABU Hotel yana da fankataccen filin fakin mai ƙare gudun doki.
Yana da babban tafkin ninkaya na zamani.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani don kashe kwarkwatar idanu.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku, sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
ABU Hotel da ke Kongo yana samar da tsaro na awa 24.
Baya ga ɗakunan kwanan baki.
Akwai ɗakunan taruka na musamman iri daban-daban.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Akwai ɗakuna na musamman, ƙanana da masakaita, sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
ABU Hotel da ke Kongo yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Allah ya wadaranka wallahi.
Ga abin Allah wadai can a waje, a da hama tuƙeƙen banza daga fita in siyo shayi na 150 ya turmushe ni ya ƙwace da kokawa.
Ka manta ka je ka sami mahaifina ka yi mashi mahangurɓa a nan?
Wannan magana ce tsakanin ni da kai.
Waye ya je ya yi dukan?
Ni ne na duka.
To tunda kai mahaukaci ne baka da hankali. Akwai wuƙa na nan a cikin nan, don Allah ka ɗauka ka je ka yanka tsohon nan yau mu huta.
Ni?
La haula wala quwwata illa billah. In kana neman tataccen giredin mahaukaci ka samu wannan ka shafa fatiya ka taki. Sai ka ga yin dalilin da yasa kamare ni.
Kai ma dan mahaukaci ne kanka ya kwance.
Na shiga uku! Na shiga uku!
Kina la gafara can Allah mana abin arziki kin so kin tsorata. Menene?
Ban ga baba ba, kuma bai sama kan gadon shi kuma babu kujeran turawan shi.
Amma dai ku wallahi tallahi to ku da kuke cikin gida ba ku baki ba ku duba kun gani ba ta ina zai fita sai ni za ku zo ku hau faɗa.
Kai da kake bakin ƙofa ya akai kai ka bari ya fita.
To ku ɗauka. Wani fa.
Alhaji tun da aka samu likitan gidanka ai dole ma abokan gidanka ya shigo ko?
Ku ɗauka.
Kai.
Wato wannan al'amari akwai ban mamaki. Al'amarin nan ya dagula min hankali. Wato ya ɓata min zuciya domin ta yaya baba fa duk inda zai motsa sai an tunkuɗe shi. Amma a ce baba ya ɓace? Ta yaya?
Munafukai fa? Ba da munafukai a gidanmu ba? Dole haka ta kasance. A?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa.
Na'am.
Ya lamu bayani sanin ku dai.
Yawwa.
Lafiya dai?
Eh, lafiya lau.
An ci kuna nema.
Wato magana ce mu da kai. Magana ce akan batan Alhaji fitarsa gidan nan. Ita ce ta sa da kira ka.
To kuma fita Alhaji ya dan uwan ba na gaya muku iya abin da na sani ba.
To ina taska. Kar ka manta gidan nan kakaf babu wanda ike ƙaunarka kamata Duk sauran maƙiyanka ne.
Na? Na?
Eh, baka gane ba ne.
To, kusan haka ne.
Taska haka ne mana. Wato ka san duk a gidan nan babu wanda ya fi ƙaunanka kamar yaya Ayuba. Sai kuma ni ka san ina ƙaunanka ko?
A'a, ai kuma dai za a buka a rintan zunubi mana. Ya Zaidu, ina ƙauna tsakanina da kai mutumin da ka ɗebi ƙosai na da koko na ka shanye ba tare da ka tambaye ni ba. Ba ai babu magana ƙauna ko ya.
To ai wato cikan ƙauna ne in ga abu a hannunka wato har in biƙata in kaɗa a bakina.
To ba wannan ba taska. Dan Allah, dan Allah. Kana bakin aiki idan ka biyu. In dai ba jinni ne suka zo suka fitar da Alhaji ba, mutumin da ko motsi baya yi. A ce an fitar da shi gidan nan, kana bakin ƙofar gidan nan, kai baka ga an fitar da shi ba. Akwai wani abu.
To ni dai ban san me zan gaya muku ba. Allah ya sani. Na faɗa a baya kuma zan ƙara maimaita. Ni ban san ina Alhaji ya fita ba. Da ido na ni ban ga fita Alhaji ba. Kuma ban ga wasu mutane sun ɗebe shi ba.
Wato dai kawai abin da na fahimta. Kana zaune gidan nan ne ana biyan ka albashi, amma baka san aikin da kake ba a nan gidan. Saboda in ba haka ba, to jinni ne suka shigo suka ɗauki Alhaji suka yi waje da shi, kai baka gani ba.
Ya ilahi alamin, in ba ƙarya ake so in zabga a gurin nan ba, me kuke so in faɗa? Wallahi ban sani ba.
Haba taska. Wato ka san wato ita ƙarya wato babban alkaba'ira ce. Don haka bai kamata ka saka kanka a cikin layin maƙaryata ba.
Ku yanzu ai mummunan halin ku zai sa ni in shiga layin maƙaryata. Ku ku cusa ni in ƙarya kenan. Yanzu gashi na faɗi gaskiya ta cewa ban san ina ya Alhaji ya fita ba. Amma kuna so lalle sai na gabza ƙarya na ce na san ta ina ya fita. Ni ya kuke so in yi da raina ne?
Allah shi kyauta. Wato yayi Ayuba.
Na?
Taska ya faɗi iya gaskiyan shi, kuma ni na amince da gaskiyan da ya faɗi. Wato bai sani ba.
A kai kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
To ni a zuciyata har yanzu ina da raɗaɗin taska. Ban kuma amince da wannan magana da kake a ce wannan gaskiya ce taska ya faɗa ba. Akwai wani abu, kawai ka ƙyale magana nan.
To ni dai kuma dai me za a ce? Ni dai a yi min adalci. Ina roƙon Allah, Allah ya sa dai wannan aikin a ce wannan shine ƙarshe na gama shi, Allah ya fito min da wani aikin da ya fi wannan. A dinga ritse ka je ka ce a police station ana tuhumar.
Sai ka mutu a nan gidan. Ba dai ka samu kanka kwaɗayin kuɗi ba. Eh.
Da wannan masallacin ka ga na leƙa in gani ko Allah zai sa a dace.
Eh?
Eh, sai a dace.
To ka dai ga Ka dai ga tafiya ta yi tafiya.
Kai.
Alhajin nan neman shi ya zama mana tashin hankali. Ko?
To wai yanzu in ba a gan shi ba ya kenan za a yi?
To ba kai ka ja mana ba? Da Allah ya sa lokacin da hayaƙi bula ɗakin nan, ka ƙyale shi hayaƙi ya mutsutsuke shi, an kashe an binne, da yanzu kasafi ake.
Ni taimako na yi, ni taimako na yi.
Ai taimakon ka ya zama mana matsala yanzu da ma sha wannan ranar.
Haka.
Haba da Allah. Sai yanzu ba mu san ma wajen ina za mu shiga a ce ma gashi mun ga unguwa ba mutane bare ma ka samu wanda za ka tambaya.
Eh,
Manya, unguwar manya ce.
unguwar manya ce.
Ka gani? Eh, barka dai, barka dai, barka.
Ka zuwa, ka dai.
Masu unguwan ne. Wallahi masu unguwan ne. A'a, ga wani almajiri can. Kaga shi wannan almajirin ma nan yake wuni tun safe saboda wucewa da shiga ba wallahi.
Eh. Irin unguwannin nan na su Halliru Sa'adu ba ka ga kowa ba.
Eh, dan baka je unguwar su Matawalla Maradin ba ne.
Irin wannan ce?
Sai su manya manyan.
Fi sabilillahi.
Dodo da rabin wani dodo kenan.
Haka yake.
Eh, mai gida da.
Allah gwani mai zamani sa annabinka ya sandani fi sabilillahi.
Amin. Salamu alaikum.
Karama sabida manzon Allah.
Salamu alaikum.
Sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah.
Karama sabida manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah.
Eh, ina wuni?
Lafiya lau, lafiya lau, alhamdulillah.
Ya gajiya? Ya aiki? Ya rana?
Ga ta muna cikin ta.
Ya maula?
Muna nan muna ta yi.
Allah ya sa tasidin na shigowa akai akai.
To mu yan aba mu jikan karɓa wa ai muna nan muna ta karɓa.
Eh, to mu nan dai ba mu zo da komai ba sai dai kai haƙuri.
To
Tambaye shi, tambaye shi.
Ayyada kalla da Allah, ayyada kalla da Allah, cigiya muke yi ko tambaya muke.
a karma kallahu. A karma kallahu. Allah ya sa na sani.
Akwai wani bawan Allah ɗan dattijo, ɗan ƙut ɗan tatirna, mai ɗan farin gemu, baƙi,
Eh.
Gaya mai yana ma da usur a wuyansa.
yana da usur a wuyansa, shi muke nema.
To ban gan shi ba.
Ye?
Sha Allah.
Alƙur'an ƙarya kake.
Ka fito tun asuba kana nan unguwan kana kowa na gita ka ce baka gan shi ba, wallahi ƙarya kake.
Yanzu daga asuban zuwa yanzu mutum 100 ne suka wuce, sai ka ce dole sai na gano shi.
Kai malam, ko mutum miliyan nan suka wuce wallahi sai ka gane mahaifinmu. Saboda shi kaɗai ne da farin gemu kuma yana yau da usar. Ka gare na mutane hankali mana.
To ban gan shi ba.
Alƙur'an baka isa ba. Ko a iko kaga irin
Rabu da shi mu je.
Kada la gafara, rabu da su. Irin wa'annan mutane mun zauna da su a ino a iko. Wallahi wuni muke a gidan giya da su. Ai. Information da 'yan sanda suke nema wallahi wa'annan ne. Duk layin akwata za ka ga wa'annan.
Ya?
Yi! Kai ka san Allah ko ka faɗa mana ko kuma in je in ɗauko mota Alhaji, wallahi riba zan rintsa ido Allah in maka ta tumatir in markaɗe ka.
A?
Wallahi. Alƙur'an.
Markaɗe ni?
I wallahi.
Wato na fahimci bawan Allah nan baka san ma cewar ba mai ido ba ne ba.
Eh.
Bari ka gani.
Haba. Wayyo. Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Dan Allah ka yafe mu.
Kai dai yanzu ka zama mar injin niƙa. Ni kuma na zama tumatir zaka markaɗe ni.
Wallahi ba zan Wallahi na fasa, ba zan markaɗa ka ba.
Ya Zaidu.
Na'am.
Me ya faru ka zo ka tattara mu ka buɗe Qur'ani a gabanka?
To Alƙur'ani shine maganin komai. Kuma duk gaggawan asara ai ta jira a samu ko?
Yo.
To samun lafiyar Alhaji shine burinmu. Wa alaikum salam.
Yawwa.
Wai.
Wallahi. Alhaji. Haba.
Salamu alaikum. Sabira, in kin gama abincin ki kawo.
Ina aka tsaya? Me ake ciki?
A ayu hajiya, tun da kika ga mun je mu biyu mun dawo mu biyu, ai ba wanda ke ma kin san halin da ake ciki ko? Ai da kin ga mu tare da shi.
Magana ta gaskiya. Wannan abin ya ci tira mun buga tun daga sama har zuwa ƙasa. Babu labari. Mu har haɗo ɗan abin da yake hannayen mu rankata kaf mu shiga gidan radiyo mu ba da cigiyar babanmu. Wannan shine zai fi sauƙi.
Turƙashi. Ban yadda da wannan maganar ba. Sakin na hannu kamun na waje? Ba zai yiwu ba.
Kamata ya fa mu bari batun wani gidan rediyo mu koma ga Allah kawai shine zai fishe mu. Wato abin da yasa duk da kuka tafi wato neman Alhaji biyawa gida ne na ɗauko ƙadimi domin mu karanta bi ma'ana ko Allah zai bayyana mana shi.
Kuma gaskiya ne.
Yo, Ingila.
A sayyada Zulaziya, izufi nawa za a baki?
Iya?
Na'am.
Izufi nawa? Ba wannan magana. Dan ni ban da karatun sallah babu abin da na riƙe. Dala ka nemi wasu ba ni.
Suwana.
Subhanallah. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shu'arani? Dole ina ne za a ɗiban ma?
Yo. Dinda ta bata Alkur'ani za ta karanta ta.
Alhamdulillah, masha Allah. Bari to idan aka rarraba ma 'yan uwa in ya so abin da ya rage sai mu raba.
Yo. Yo, masha Allah.
Masha Allah. Kulu.
Eh?
Izufi nawa za a baki?
Kai, kai dai da fitina kake wallahi. Yau dan uwana ya wakilce ni ai.
Yo.
Wakilcin nan washi ne.
Amma da mu ne da yanzu an kalle mu an ce mana 'yan bariki.
Ya kuke ta zamewa? Muna so ne wato idan aka rarraba sai a yi sauri a kammala karatun. Abin da muke nufi kenan. Yaya Ayuba.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Izufi nawa ne za a baka?
Ye?
Eh.
Na.
Na wato na Alƙur'ani.
Kai. Haba. Kai ma ka san kusan da ake Islamiyya ai ban cika shiga aji ba. Daga nan da na ban nan na je Legas daga kaɗan kaɗan kalangu sai ka kaura.
Suwana.
Babu damuwa, babu damuwa. Harun. Ya Harun. A baka izufi nawa?
Hmm?
Eh.
Eh?
Na'am.
Kar ka sake ce min Haruna, suna na Bazuka, kar ka ƙara gaya min, kar ka sake wannan kuskure.
Ta fada mata tazuka din.
Wa?
Tazuka.
Kar ka sake ce min Tazuka, Bazuka suna.
Da na ta tafi ta ba mutane girdi.
To do Allah duka dai duk ba wannan bai do Allah. Ya Harun, izu nawa za a baka?
Me?
Na Alƙur'anin mana. Tafaddal do Allah, tafaddal, tafaddal.
Me?
Wai ka je yaya, ka je ka karanta. Yaya, yaya, yaya.
Na'am.
Ka karɓi rabi.
Na'am.
Eh.
Na'am, na'am.
Ina wannan Ƙur'anin ne.
Eh.
Haɗe shi duka.
Gaba ɗaya? Masha Allah, alhamdulillah. Yawwa. To insha Allah idan muka samu sa'a sai ma mu yi sauka ko da guda uku.
Haɗe shi duka. Da ƙwarai.
A haɗa gaba ɗaya ko?
Okay.
Masha Allah, to gashi.
A riƙe a hannunka, ai ni ba ni da tsarki.
A'a,
Suwana.
Ai kana ƙoƙari.
ikon Allah.
Suwana. Ba ta da sarki.
To kuma na'am, na'am, na'am.
Ita ma da dumar haɗe ta. Makale Ahmad.
To, na'am.
Zo eh, akwai A ai ka san shi yaƙi da dabaru.
To, ya za a yi kenan ne? Na'am, na'am, na'am.
Dabarun yaƙi ne.
Masha Allah.
Eh, dabarun yaƙi.
Alhamdulillah. Kana nufin wai menene za a yi ne?
Za a yi yanzu nan kuwa.
To. Na'am.
Sai dai ka je can ka karanta. Mu za ka zo ka wannan mu gama duniyar cimma a duniya. Suwana.
Ba ta iya karanta Alkur'ani ba. Ba ta da sarki kuma tana taba mutum mai Alkur'ani.
Mu ko muke da sarkinmu sai Allah. Dama ni ba sarki ba ne. Amma dai muna gaya muku da wasa mu mun fi ƙarfin ku, mun fi ƙarfin tunanin ku.
Da Allah ka
Wallahi.
kai gara da kai mana maganin shi.
Kirji. Mutum ina.
Allah. Allah.
A ha ba.
Wannan alƙur'anin da ya buɗe gabana sai da ya faɗi.
A.
Shi ma ɗin yanzu ƙilan an takura bai iya komai ba, buɗewa ya iya yi da rufawa.
I.
Baka ga inda yake bai, sai ya ɗauki wannan ya ɗora kan wannan, sai ya wari wannan ya maida nan gurin.
Ina ɗan ƙwambo. Ba a karanta shi haka. Kowa sai ina da tsarki.
Kai ma in ban da kai ƙarshen ta shara nan fa ya fi shi.
Yo.
Hai, haba yayi ɗan ƙwambo. Kai kullum baka iya faɗan sunayen mutane ba? Eh? Sharani zaka ce, sharani zaka ce. Haba, duk mutumin da yake gidan duk ka baka iya faɗan su, duk ka baka ɓata musu sunaye, baki kaman gizo, baki ba daɗi.
Hajiya, ko na ɓata sunan mutane Hauwa dai ai ba a taɓa kama ni da
Da abin kunya ba.
kayan can ba ko?
In?
Eh, ɓeran ɗinka.
Ka iyaka ne.
Eh.
Kai, ɗan Kwambo, Hauwa, ya ishe ku haka nan. Ya kamata ku tattaro hankalinku ku ba mu guri guda. Mu yi abin da ya dame mu. Mu yi batun Alhaji. Wannan abin na Alhaji ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Anya wannan abin da ke damun Alhaji ko ba aljanu suke damunsa ba kuwa? Ina ganin abin da ya kamata kawai mu sake kiran Madaki ya dawo. Kowanne kuka gani shawara ce.
Madakin na fa tsohon maƙaryaci ne wallahi. Haba, kullum kina mai magana wani madaki madaki madaki, har yanzu ban fuskanci inda madaki ya sa gaba ba.
Kware kuwa wannan karan ina tare da ke. Madakin nan in dai gaskiya ke faɗa ya dawo mana da jakar mu mana.
Ina bayan Hajiya. Ina bayan Hajiya akan maganar nan.
Ban gane kana bayan Hajiya ba.
Abin da Hajiya ta faɗa maganan Madaki gaskiya ne. Madaki shine kat wanda in aka kira shi ina mai tabbatar muku yana shigowa Alhaji ya fito.
Saboda me zaka faɗo mana cikin gida, muna cikin zaman mu da family mu zaka zo ka faɗo?
Abin da yake raina to shine na ga to bai kamata in bar shi a cikin zuciyata ba.
Okay, laɓa kake mana kenan.
Yanzu dai koma menene dai kyalili a kira madakin nan zai fi.
Kai da Allah ka fita ka ba mu wuri, ba mu buƙatar ganin ka a nan.
Babu inda zai je, shi ma ɗan gida ne kamar kowa. Ba zai yiwu a ce idan daɗi ya zo ba za a nemo shi ba sai idan wahala ta zo sannan a nemo shi. Zagayo ka zo ka zauna ka ga wurin zama nan. Ɗan Kwambo, ka aminta da a kirawo Madaki?
A ayo ni mai zan ce, in an kira Madaki duk ɗaya ne.
To biyu kenan. Bazuka kai ƙofa.
Eh to tunda Hajiya mutum da ya ƙi sharan masallaci, ai kin ga dole ita kasuwa. A kira madakin i jarraba tunda kin ga dai mun kori Zaidu.
Ya yadda.
Ki sa ni a ciki.
Biyar kenan. Taska fa.
Na ai a saka mu a ciki.
To ai shi kenan an samu guda biyar.
Eh yayi.
Magana ta ƙare, bari in tafi in je in ɗauko waya in kirawo shi.
Gani an ce kana nema na yanzu, Taska ya gaya mu. Lafiya?
Ki shigo ɗaki mana.
Shigo.
Ki shigo, maganar sirri za mu yi da ke irin tawa da ƙanwa. Ya shigo.
Ikon Allah. Ɗaki ka zo ka same shi tas tas tsaf tsaf, amma jibiyan da ka dawo da shi ko ka ɗauka ma gidan galan ne nan.
Ke, in ma ɗakin kurege ne ba ruwanki, ni ba shi yasa ni kira ki ba. Ina so ne mu tattauna magana ta sirri zilli.
Kar mu zo nan. Zuli.
To, zilli ɗin. Kina ji? Magana ɓatan Alhaji. Anya, akwai nutso da malafa a wannan lamarin.
Allah ko ya ɗan Gwambo.
Ba na tabbatar ba ne fa. Amma ni ina ganin duk yadda aka yi da haɗin bakin wasu da Hajiya aka ɗauki Alhaji aka fitar da shi nan gidan. Ke ma dan na ga ba kya tare da su ne. In ba haka ba kuwa dan me ba da ki an kira shi ya tafi, Hajiya ta ce a sake kirawo shi har da wata a yi ƙuri'a.
Ni ban yarda da wannan zancen ba fa.
Kuma fa gaskiya ne yayi ɗan ƙwambo. Amma kai ya kake ganin za mu yi?
Ba dan ba kwa jetuwa ba, kullum ba kwa rabo da faɗa kamar kaji, da sai a nemi Hauwa.
Hauwa kuma yayi ɗan ƙwambo? Me za ta yi?
Saboda ɗan uwanta Sharani. Kin san mabugin ƙasa ne. Wannan in ya zauna ya buga ƙasa ya lissafa in ya tsatsokal hannayen nan, to zai iya baki labarin samarinki duk da kika taɓa yi. Zai iya gaya miki abin da kika ci na shekara guda, kowane kala ne. Zai iya nuna lissafa miki numfarfashin da kika yi, numfashi kenan. Zai iya faɗa duk abin da kika yi. Zai iya faɗa. Wannan da kike gani kamar kunkuru, wallahi tallahi sai ya gaya miki abin ma da baki taɓa sani ba, sai ya gaya miki. Da inda kika je, da inda kika dawo, da inda kika yi nan, da inda kika yi nan, da inda kika shiga kika fito. Duk sai in nuna miki shi.
Sha'aranin yayi ɗan ƙwambo?
Ai dan baki sani ba ne. Ranar da zaki mutu ma sai ya gaya miki ranar.
A a a a, kar mu zo nan. Ka daina kawo min zancen mutuwa, ni ban shirya mata ba yanzu.
To shikenan. Ni ma ɗin ba san ta nake ba, na dai faɗe ta ne kawai.
Yauwa, yanzu kai magana ko kai fa. Ya kake so yanzu mu yi?
Tashi za mu je mu same ta. Sai ta haɗa mu da Sharani. In ya so ya buga ƙasarsa ya binciko mana ina Alhaji yake. In muka yi sa'a sai ya gano ina cek ɗin nan ma yake. Sai a rarraba kowa a bashi, shi ma sai a bashi nashi kasan.
Ka yi daidai. Shi yasa nake son ka yaya ɗan ƙwambo.
Yawa, yawa.
Shawara ka kawo mai kyau. Shi yasa fa ranan nan da Adahama ya maka wannan abun ba ƙaramin ɓacin rai na shiga ba.
A'a yo, ai bashi ya ɗauka. Ni nan ina nan riƙe da shi da fansa, shi mun haɗu da gani sai shi. Zai gane waye ne. Za mu tafi? Ƙasa ta yi gaddama.
Wai kai me naka ne? Tun ɗazu na ga sai leƙe-leƙe kake, ka leƙa nan ka leƙa nan. Madubi ne? Bare ka gano fuskar ka a ciki?
A nan?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ai wannan taɓe-taɓen da yake, ina kallon da abin da yake duniya ce fa wannan ƙasar da kike gani. Komai za a iya bincikowa a nan. Buga.
Wai me haka ne? Duk ɗagowa sai ka kwaso idon ka zo ka ɗora shi a kaina, to me lafiya kuwa?
Zilaziya tana da saurayi siriri haka, wani mai dogon wuya haka. Ita din tana son yaro, yaro baya son ta ko?
Na shiga uku. Ya haka ka san Imrana?
Kasa ne ta yi magana.
Ba kin ji ba? An tono wani abin.
Kaga Sharani? Ka bar maganar Imrana don ba ita ya kamu ba. Mu yi maganar ina za mu ga baba kawai, amma ka daina kawo maganar wani Imrana tunda ba ita muka zo yi ba.
Yo.
A yi magana Alhaji. Eh.
Yo, ya ɗauko.
To.
Alhaji tana nan da rai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tana nan Alhaji tana nan.
Alhamdulillah.
Kai ba hamdala ba. Sai hajiya ne suka ɓoye Alhaji.
Ba hajiya ta ɓoye ta ba.
A kamar ya ga wata tauraruwa nan kundumemiya ina gani ta ɗan jingina haka.
Ya dan kwamo. Ta san kasa ne?
A ƙyale ka nan ɓangaren ka ne. Ni a ruwa nake, da ruwa nake amfani. Lokacin da nake Legas ina ɗan iskan na gaske. Idan na shiga ruwa ina iya awa 4 ina bincike.
Yo.
Ina tona ruwa ina bincike. Sai in kamo kifin fito da shi waje wanda zai girman ka. In tambaye shi ya gaya min inda su Alhaji yake, dan ba Legas bace nan.
Yo. Ta san ruwa ya dan kwambo.
Na to.
Ta san ruwa.
Dan Allah dan Annabi ya ɗan gwamba ka ƙyale mu. Kai matsala ta da kai idan ka fara zuba sai ka ce fitsarin yaro gaba ɗaya kana fita a hayyacinka. Mu kai mana abin da ya kawo mu a nan.
Yo.
To na ji shara ni ƙara bincike, uwata ta shiga zancen.
Yo. Yo.
Ha'a. Sharani, wai me kake ta fama bincikawa ne, eh? Ka zana nan, ka taɓa nan, ka taɓa nan. Shin me yake faruwa ne? Ka gaya mana inda alhajin nan yake mana, hankalin ya kwanta.
Alhaji tana nan.
Ina ne haka?
Ina ne haka kuma?
Alhaji tana gabas.
Gabas?
Yo.
Ga.
Bas. Turƙa shi. To shi Alhaji me ya kai shi gabas?
Sai dai yan aljanu ne suka ɗauke shi suka kai shi, amma ba dai kafarsa ba.
Ko ma dai waye kai Alhaji, ne dai wallahi ba zan bi shi gabas ba. Soja ma in aka ce gabas, gaban sai na faɗuwa. Bari ni aikin banza farabe. Ba me kai ni gabas, ko na yi gabas to sallah zan yi kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharani, ba ta yadda za a yi gabas ɗin nan ta ɗan dawo kusa. Mu samu hankali mai da jikinmu. Eh, alhajin nan akan shi kowa ya huta, ko ba gaskiya ba 'yan uwa?
Ya kulwa, ka santa ne ko ka sanawa ne?
Insha Allah.
Silaziya. Ta yi sako wannan na waya ta yi ma saurayi nata ba ta dawo mata da ansa ba.
Kai, kai, na gaji da wa'annan tambayoyin naka, dan Allah dan Annabi ka yi abin da ya kawo mu. Ina ruwanka da ni?
Kasa ne ta yi magana, ba ita bane ta yi magana. Kasa ba ta yi karya kuma.
Ke, ya haƙuri. Abin da ya gano ne, dole ne gaya mana.
Amin Malam Zaidu. Amin Malam Zaidu. Allah ka bani gimba. Allah ka bani gida irin wannan. Allah ka bani ɗaki irin na Hajiya. Amin Malam Zaidu.
Malama Sabira kenan. Wato ke burinki kenan.
Alƙur'an wallahi ni dai ina son gimba. Don Allah malam, ka dube ni, ka ba shi haƙuri. Kwanan nan baya kula ni. Kuma ka yi min addu'a Allah ya sa na auri gimba. Kaji?
Allahu akbar. To, Allah ya tabbatar da alheri.
Yawwa, na manta. Koma cikin addu'ar da ka fara.
In koma cikin addu'a, an gaya miki shiga mota ne? An fita a koma?
Ka koma cikin addu'a. Akwai abin da na manta.
Sabira rigime. To gashi na ɗaga hannu.
Yawwa, Malam Zaidu. To ka roƙa mini. Allah ya sa Alhaji ya dawo lafiya mu gan shi.
Amin. To ai addu'an da na gama yi kenan.
Allah ya bayyana mana da shi. Ya dawo ya siya mana atamfa da leshi.
Ba shi gaje.
Kai kaɗai ne mutumin arziki a gidan nan.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, tsohon nan namu rena mana hankali yake so yi. Wato zangar ya miƙe ya zangarniya ya tafi kafa kafa hidirai kantu da kafa ya yi tattaki, amma na ce mana ya bata, ya haɗa kanmu kaf, hankalinmu guri guda. Zai dawo ya zo ya same mu, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko mu ko shi.
Haba yaya, wani irin magana kake gaya? Yau ka san baba baya tafiya? Haba yaya.
A'a Haruna, a'a rantsi da girman Allah kika sake nuna ni da yatsa, in yatsan bai amfani ba Allah ya tsaya albarka.
Na ka ƙyale ta ma bige ta.
Haba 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 Haruna. Me haka kuke yi?
Ya haƙuri.
Ita ma ba za ka raga mata ba.
Saurara, dakaci, ki adana kalaman bakinki.
Hayya ma a la wata mun bazuka.
Sunana bazuka ba sunana wannan sunan da kike faɗe.
A'a, kan mu zo nan, ka kama kanka, in ba ka ba zan juya gidan nan yanzu.
Ko kuma ne da ke makama kanmu mu duniya ta.
Ba wannan magana.
Ni na sani gogaggiyar duniya ce ke, ni ma gogaggen ɗan duniya ne.
Garar da ka ƙara.
Dungwan dungwan.
Wai? A madaki.
Kun san Allah na yau ka ba za ku neme ni ba. Da duk ranku ya ɓaci. Ai shuru na yi na sauraron ku na samu ku ido. To inda Allah ya taimake ku gashi kun nemo ni, da ba ku neme ni ba, da kun ga yadda za ta kasance kanku.
Da dukiyar uban naku da shi uban naku da cak ɗin da akwatin kuɗin duk su ɓata ɓat, ku kuma ku bi shi.
Kai na. Allah ya taimaki manya.
To abin da yake faruwa, abin ba kankani ba ne. Ubanku ya zunguru sama da kara, yana can Birnin Gwari gurin sarkin aljanu, ya riƙe shi ba zai sake shi ba. Abin da ya faru tun yana ƙarami, i wankan tsarki, ije i musu iyo aljanu kashi a inda suke alandaya.
Kai!
Sarkin aljanu ya tsaya ya shuru i dube shi, ice to wannan abin da zan yi masa bari sai ya girma za mu samu san yadda za mu yi maganinsa. Shine sai yanzu idama ya gama tara shi, izo yi masa wannan abin, aka ɗauko wani kunkumin makulli, izo a zo yi burma masa makullin. Kuma bari in gaya muku, da jakar kuɗin da cak ɗin suna can an ɗura su a cikin prison an kulle, ba zai fito ba.
Kana nufin ba zai dawo ba?
Kwata-kwata. Saboda akwai sharaɗa da aka gindaya, in ba ku cika shi ba to wallahi ba za su sake su ba. Matuƙar kuna son dukiyarsa da cak ɗin nan da akwatin kuɗin nan. Abin da yake sai dai kulliyar ku ko a cikin ku daga nan garin ku doshi Birnin Gwari.
Ina ba wannan magana.
Ke ce a gaba.
Hajiya ita ce a gaba.
I.
Ba wannan magana.
Wallahi Madaki, kana da bala'in rainin hankali. Da maganganun da kake faɗa da gaskiya kake faɗa mana da tuni ma huta wallahi.
Haka za ku tafi gaba ɗayan ku, za ku jeru raɓe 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 haka har Birnin Gwari, kuna zuwa ku yi tiris.
To in haka ne gara a je ɗin a lissafa kwana 3 in bai dawo ba a yi addu'a uku. Kuma za mu yi ta bakwai. In ya kuskure ko mun yi addu'a bakwai ya dawo, Allah sai ya koma.
Daga lahirar?
Ba zai koma ba ne? Mu abin fi so ya tafi alhamdulillahi a ɗabi kowa runguma abin da zai runguma. Ni in yi wajen Lakwaja ko? Daga can ƙarasa Legas ko?
Haba yaya, haba yaya, yanzu farin ciki kake an ce baba ba zai dawo ba? Mun shiga uku.
Kin shiga uku dai, mu ba mu shiga uku ba. Kuma bari in gaya miki, in dai tuna ki irin wannan, wallahi zan karya kin karya.
Salamu alaikum.
Dan Allah ka daina kai wa yarinyar nan duka.
A'a. Kwantar da hankalinki, za ta kai ta mata.
Allah kwashi dala.
Alƙwayo za mu ci banza.
Wannan da gaske ne.
Eh, haka nake son babba, haka nake son babba. Girma ya kai, girma ya kai. Ka kyauta, ka kyauta.
Habibi.
In ya tafi shi kenan an huta da wahala.
Haka yake habibi, habibi na, habibi.
A'a. Gaba, gaba ba da zai da nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Je
Eh, daga fita ba da.
Ya barka dai.
Wadalla.
Masha Allah.
Yawwa.
An gan shi ne?
Wa.
Baban.
Kai da aka kawo ƙarshe ana so daga can kuma a kai makura kuma.
Subhanallah. Da na ga kuna ta annashuwa na ɗauka ko an tsunkaye shi ne.
Ah. Maziru, ka ji baki ne, ka ji ana hon.
No. Ban tsunkaye kowa ba.
A da zaka shigo ba ka ci ana hon ba? Jama'a ba ku ji hon ba?
Eh, haka ne, haka ne. Na ji fan.
Aikinmu ne ko aikinka?
To wai ina zuwa, in an ji ƙarar mota waye mai gadi?
A'a, to ka je ka bincika ka gani ko waye mana.
To yanzu me laifi dan na tambaya?
Je ka duba ka gani waye da Allah.
Na ga ba a daɗe a gidan nan ba, kuma in wani ya kira ba kowa sai a yi magana.
Sai ka je ka bincika kai da kanka.
Mu dai Allah ma ya sa ba karuwa muka yi ba gaskiya. Akan me muna zaman mu imu.
Haka yake ai kullum sai dai tsaya da wani ɗan dela tsatsan gemunsa kamar dela.
Ina ruwanka kai awa.
To.
Ah, wa alaikum salam habibi.
Assalamu alaikum. Yau ɗan buɗe bin ɗan zamma.
Za mu ci karama ba babbaka, tsoho zai tafi in Allah da ya tafi. Ranar bakwai ranar raba gado.
Irin wannan Alhaji in ya tafi, in ya kife, in ya bingira. To da zaman shi fa da ran ma, gara ma zaman shi babu ran.
Salamu yawwa, to salamu alaikum. A ina baban yaya?
Na?
An yi baki ne, bismillah.
To.
Yawwa, bazuka.
Ga nan.
Ina zilli? Bismillah. A hajiya. An yi zaman ka kai, ke ma kina zazzare ido.
Ban gane ina zazzara ido ba.
Dan Allah madaki kai ma kuma ka zauna.
Ban gane a'a ma da ki ina zani ba. Yanzu a gidan nan akwai wani mutum da zai zo saboda ni ban je na gan shi ba ko uwaye.
To da inda za a je sai da kai?
Kuma je.
Kai ba ɗan gida ba ne.
Ni za ka duba ka ce ba nan gida ba ne? Abin da uban naku itara, da ina nan itara na a gabana ina san komai da komai. Kai ka kiyayen wallahi.
To alhamdulillah yan uwa, kamata yi wato ainihin mu ci gaba da yin addu'a. Wato mu dage da addu'a Allah ya dawo da mahaifinmu, domin kun san mahaifinmu shine ainihin wato jigo na rayuwarmu.
Haka ne yaya.
In bai dawo ba fa ya za ka yi?
Za mu yi ta ainihin wato karanta Alƙur'ani, bi ma'ana muna addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. Eh, masha Allah.
Baka ji an ce ya fasa ba?
Kai amma kai waye ya gaya ba?
Ga karwa kallahu, wannan shine babban ɗansa. Wannan kuma Bazuka ne shi.
Ya gajiya, eh, lafiya lau.
Kai kai.
Daga shi sai
Ko ba ku ja da baya. Ku ja da baya. Ku ja da baya. Mahakutan banza, mahakutan wofi. Sarkin aljanu na ba gudu ƙarami. Kai ne sarkin aljanu na ba gudu babba. Dindin da mugun sawu, shege gida da 'ya'yan ganji. Aljanin gabar da aljanin yamma duk suna aljihunka. Tuwa muke, ku kuke ganin ba mu kuke ganin ku ba. Ku duka mu ku kashe. A'a, kun ga mahakutan banza, mahakutan wofi.
Daraja a kasuwa.
Ku kuke ganin ma muke ganin ku ba. Ku yafe mu. Kun shigo irin kun yi shiga irin tamu kun taho. Ta ɓaci. Tuba muke yi sarkin aljanu.
Dan ni kake kira sarkin aljanu? Eh, Malam Nafi'u sunana. Ni ne limamin masallacin da ke nan baya. Sunana Malam Nafi'u. Mu ba mushrikai ba ne.
A
Madaki bai ke da Allah.
Kai dai ba dan arziki ba ne, malami za ka yi wa shari, muridi.
Ka yi haƙuri wallahi, wannan shi muke ɗan yin magana da shi. Yana ɗan kula da wasu abubuwa na hajiya ne, amma a yi haƙuri. Wannan dai shine kamar yadda na faɗa ma babban ɗan nasa ɗan Kwambo. Wannan kuma shine
Ni ne bazuka. Ai ya daka.
Wannan ita ce matarsa Hajiya kenan. Wannan kuma ƴarsa ce a Lagos take, sunanta Zilli.
Sannu ku da zuwa. Ai ku gode ma Allah an gan shi.
Wa?
Wa?
Mahaifin nasu.
Alhaji an ga Alhaji mota.
Alhamdulillah. Ai na ina yake?
A nan gindin masallaci. Jiya mai unguwa ya kira ni muka je muka ɗauko shi.
To a ɗauko mota a ina yake?
A ɗauko
A ina gashi a mota na.
A to, shi Alhaji? Ikon Allah.
Gashi.
Ai kuwa Alhaji?
Allah.
Alhaji.
Kuma shi ne.
Shi ne.
Kaga Alhaji. Sai ka ce mu zuru.
Kai kai, uban namu ne muzuru?
Ai yanda ya zazzare ido a ciki ne. Ba abin da nake
Sai ma hajiya da magana nan.
Amma
ki dawo baya mana maza su yi magana.
Amma aka maka Allah. Yanzu ina ya aka Alhaji ina abun keken sa?
Ai nake gaya maka a can gindin masallaci mai unguwa suka gaishe ni ban ma gane shi ba ne ba.
Allah ije koko.
A nan aka same shi a zaune.
To
ina akan kujerar tasa?
A nan kan kujerar tasa.
Allah gafarta Malam Nafi'u. Allah gafarta Malam Nafi'u daga jiyan.
Na'am.
Zuwa har yau ka kawo shi nan kaji yayi magana?
La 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 la. Me magana ba, amma jiya da daddare yayi tari ya fi 40.
Ka? Yo tari kare ma ina tari. Me ka wani tari kai da ake son magana?
Abun nan ce a mota.
Eh ga ta nan.
Kawai a ɗauko a kai shi ciki. Kuma yadda ake son ya magana tari ai kowa ma ina iya yin tari.
Kujerar ta suna nan a baya.
Ma ɗaga ma.
A san motar malamai wasu sai lalle an yi gudu irin ba a da kuɗi ɗin nan.
Mu dai bana dai Allah
Magada annabawa.
Allah ka fitar keken nan daga gidan nan dan Allah, Allah ka fitar da keken nan da mai keken nan daga gidan nan.
Mu dai bana Allah ya haɗa mu da kiwon makahon kare.
Wallahi ashe aikin banza muke yi.
Kai
Dafa wa raƙumi shayi.
Zo a ɗauko shi, a ɗauko shi.
Dan dafi mana kujera.
Bismillah, bismillah Allah.
Wannan ɗakin yara ya kwana ne?
A'a.
Banda zarrin fitsari ba mun jiki.
Eh, ɗakin almajirai ne.
Subhanallah.
Sunan Alhaji.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa ka da dora. Yawa. Sannan Alhaji. Yawa. To, Alhaji, sannan Alhaji. To Alhaji ga iyalanka nan. Ga bazuka nan Alhaji, nan kuma ga madaki. Ga hajiya, ga zilli. Ga babban yayi nan dan ƙumbu. Sauran yara suna ciki.
Har mun fara tunanin yadda za mu yi kasafi?
To kaga ƴaƴan da ya dace ka zagi iyayensu, ka zagi ubansu.
Ba kana nufin ƴaƴan shi ne waɗannan?
Ƴaƴansu ne.
Har ɗan lokutan nan?
Shi ɗan wannan lokutan ai uwa shi Alhaji Ogere ya auro uwar.
Kafin ya wannan ciwon kuma isa ke ta ice kuma ba ta dawo har abada. To kaji.
Uwar wa aka wuro a hankali.
Baki san halina ba ko? Baki san halina ba ko?
Ke, wai na ganki da diga. Jana'izar ta koma hannun mata ne, ko Alhaji ne ira su ituro ki ice mu rufe shi daga ni sai ke?
Yana nan da ran shi, amma ya faɗa min inda cek ɗin yake.
Da za ki amince sai ki manta da duk wani wanda Alhaji ya ce a gaya mai.
Gwamma ki taso sauran wato a yi kowa bayani a wuri ɗaya.
Yanzu mu je ki nuna mana inda aka binne miliyoyi da cek ɗin.
Ya mutu ne?
Wa?
Alhaji.
Ba ya mutu ba ne, amma ta canza salo. Ina ya tafka? To a kwashe ƙasa.
Kar a ce na fiye shige. Na ga dai aikin nan yi muke ta yi. Wai da gaske haƙa rijiya za a yi wurin nan ne?
Yanzu duk wannan aikin da kake baka ji kayi karo da ƙarfe ba haka?
Kai. Wayannan sun san da wannan abu ne?